بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Laraba, 12 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 13 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin Juz'u Sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 262. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 161. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزي إلا مثلها وهم لا يظلمون. Wannan aya, ko kuma kafin ita, ayar da muka karanta a baya, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Ana magana ne da Yahudawa da kuma Kiristoci, ahlul kitab.
Waɗanda suka karkasa addinin Annabi Musa da kuma waɗanda suka karkasa addinin Annabi Isa ala nabiyina alaihi salatu wassalam. To amma menene hikimar cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lasta minhum fi shay? Saboda mumini ya tsorata, ya sani Yahudawa suna bin addinin Annabi Musa ne ala nabina wa alaihi salatu wassalam, amma Allah ya musu umarni da su bar ra'ayinsu, su bar dukkan manufofinsu, addinin da suke ciki ma su bari su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Inna ad-dina inda Allahi islam. Kadai dai addini a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya kwaɗayin wato wani addini ba addinin musulunci ba ya zama addini a gare shi, to ba za a karɓa masa ba, kuma ranar alkiyama zai tashi daga cikin taɓaɓɓu. Tun da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, to Allah tabaraka wa ta'ala baya duban wani addini in ba addinin musulunci ba. Addinin musulunci shi kadai ne addini a wurin Allah. To abin da ake nufi a nan shine mumini ya lura, ya hankalta cewa in dai Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Yahudawa da Nasara, Kiristoci su bar addinin su, su bi addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kai mumini musulmi ko musulmi mumini da kake cikin musulunci, Annabi ba zai zama shine limamin ka ba. Har saboda neman girma da shugabanci za ka buɗe wata ƙungiya ka tara jama'a don ka zama limami a cikin shugaba, kuma kana kafirta waɗansu, wanda shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka yi masa magana akan Yahudu da Nasara din ma cewa yayi lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah. Menene naka a ciki? Saboda haka idan kana cikin addinin musulunci ka kiyaye zagin ko kuma kafirta 'yan Shi'a ko kafirta 'yan Izala ko kafirta 'yan ɗariƙa ko kafirta wani musulmi. Kowane mutum aikinsa ne zai hukunta shi, amma kada harshen musulmi ya saba kafirta musulmi ko ya saba mushirkantar da shi, domin man qala li akihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce wa ɗan uwansa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. In ma wanda aka biya kafircin, in aikin nasa na kafircin ne da gaske, ya zama kafiri. Idan kuwa wanda aka gaya kafircin ba kafiri ba ne, to wanda ya faɗi kalmar ya kafirta. Saboda haka yana da kyau mu hattara. Idan mutum yana aikata bid'a, to kar kai saurin kafirta shi, kar kai saurin mushirkantar da shi. Inna ma amruhum ila Allah. Za su iya tuba daga baya su gyara al'amuransu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce inna li kulli sahibi zambin tauba, inna li kulli sahibi zambin tauba. Kowane mutum ma abocin zunubi yana da ƙofar tuba da aka buɗe, duk ran da ya shiga Allah ya karɓe shi. To da ka ba wani musulmi da zai hana wani musulmi shiga cikin ƙofar tuba, illa ashabul bidai wa ashabul ahwa'i, sai dai ma'abota bid'a da ma'abota son zuciya, laysa lahum tauba, su waɗannan ba su da ranar tuba in ba Allah ba ne ya taimake su, saboda suna ganin kamar abin da suke kai shine daidai. Manzo Allah ya ce ana minhum bari'un wa hum minni bura'u, ni ba ni ba su, su ma ba su ba ni. Dan ma'anan lasta minhum fi shay, ya Rasulullah, ba su ɗauke ka bakin komai ba. Shi yasa lasta minhum fi shay'in, a wurin su kai ba a bakin komai kake ba, tunda har sun fi ƙarfin su koyi da kai.
Sai dai su ƙirƙiri wani abu nasu daban. To shine, amma a nan fa ba wai ana nufin cewa ba za a karɓi tubansu ba ne. Ballantana ko da sun tuba ka ce ai kafirai ne kawai, mushrikai ne. A abin da ya sa wato Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, illa ashabul bidai wa ashabul ahwa'i laysa lahum tauba, saboda yana da wuya su tuba, dan shedan yana nuna musu cewa wannan bid'ar ita ce sunna, waccan sunnar kuma ita ce bid'a. Wannan shine matsalar. Amma ba ana nufi an kore tuba ga barin su ba ne, cewa in sun tuba ba za a karɓa ba, ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Mushriki wanda ya mutu akan shirka shi kadai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafartawa in an yi shirka da shi, wato an tara shi da wani, amma Allah yana gafarta duk abin da ba shirka ba. To shine a yau Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wannan aya wato tana shiryar da mu zuwa ga fahimtar cewa ranar alkiyama duk bawan da ya je wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ɗabi'a guda ɗaya kyakkyawa daga cikin ɗabi'u na alkhairi na ƙwarai da kuma ɗabi'u irin na biyayya wanda ya aikata ta a gidan duniya, sannan zuciyarsa ta natsu da Allah a ciki, sannan aikin nasa kuma ya cika da ikhlasi, to falahu indahu asharu hasanati. Wannan aikin da kai ƙwaya ɗaya za ka iske lada 10 a kansa. Duk aiki ɗaya mai kyau da kai, to a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala akwai lada 10 ƙwarara kyauta Allah zai baka. Waɗannan ladaddaki guda 10 ba su shiga cikin alkawarin da Allah ya yi ba na ninka ayyuka. Kun san akwai ayyukan da in ka yi su Allah zai ninninka maka lada. To wannan lada 10 bai daga cikin ninka lada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ga wanda ya ga dama a bisa ba'arin waɗansu ayyuka, kamar ciyarwa fi sabilillah, ciyar da marayu, ciyar da talakawa, gwagware da sauran bayin Allah waɗanda ba su da shi. Ciyarwa ba ƙaramin abu ba ne a wurin Allah. Da yawa ayyukan da muke ɗaukar su da girma a wurin Allah ba komai ba ne. Ayyukan da muke renawa a wurin Allah su ne komai. Ɗan adam yana so a ce ya gina makaranta, ɗan adam yana so a ce ya gina masallaci. Abin da ake so kafin ka gina makaranta, ka gina waɗanda za su yi karatu a ciki. Abin da ake so kafin ka gina masallaci, ka gina waɗanda za su yi sallah a ciki. Amma ka gina masallaci ba kowa ciki, ka gina makaranta ba kowa. Saboda haka ka ciyar da bayin Allah. Har akwai inda wani bawan Allah ke cewa ka ciyar da loma ɗaya a bakin talaka bawan Allah mai jin yunwa ya fi ka gina masallacin juma'a. Loma ɗaya ka jefa mai a makogwaro ya haɗiye ya ce alhamdulillah, ya fi a ce ka gina masallacin juma'a. To akwai irin waɗannan ayyukan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ruɓanya ya lada a kansu. To banda wannan ninka ladar da Allah yake yi, duk aikin kirki ƙwaya ɗaya Allah yana ba da lada 10. Domin Allah ya yi alkawari a waɗansu wurare cewa duk mutumin da ya aiki iri kaza Allah zai ninka masa lada a kanta ba tare da ƙaidi ba, kamar inda yake cewa in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum. Idan kuka baiwa Allah rance, wato rance mai kyau, to Allah tabaraka ta'ala zai ninka shi a gare ku kuma ya gafarta muku zunubinku. A wani wuri kuma sun yi alkawari cewa ba ninka lada zai ba, ninninkawa zai. Can idan kai aiki mai kyau za a baka lada 10, musulmi kenan. Mumini idan yi aiki mai kyau za a ninka masa lada, musulmi kuma za a ninninka masa lada. Nan sai Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to shi kuma na gaban wanda za a ninka masa lada, shi wannan za a bashi ne bi mudha'afatin kasiratin, da ninki ninki wanda yake mai yawa. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan kasira. Wane ne zai ba wa Allah rance, rance mai kyau, domin idan ya tashi biya ya rubanya masa lada rubanyawa mai yawa? Sannan a gaba Allah tabaraka ta'ala ya yi alkawari cewa duk mutumin da ya aiki mai kyau, Allah zai ninka masa lada har 700. Zai ninka masa lada har 700, a kamar inda yake faɗi: masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyar Allah kamar misalin ƙwaya ce wadda ta tsirar da zangarniya bakwai, a jikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100, kuma Allah yana ruɓanyawa ga wanda ya so, domin shi Allah tabaraka ta'ala mawadaci ne kuma masani. Ka zo ka shuka dawa ɗaya, da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya, kowane zangarniya akwai ƙwaya 100. Allah tabaraka ta'ala yana ninka lada ga wanda ya so. Wato ma'ana man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha shine ku sani cewa a lada 10 Allah tabaraka ta'ala yana bayarwa ga wanda ya aikata aiki mai kyau, kuma kowane ne, kuma ko dan wane ne, kuma kowane yare ne, kuma ko a wani gari yake, tunda bawa ne na Allah. Idan ya aikata aiki mai kyau, Allah tabaraka ta'ala zai bashi lada 10. Sannan ninkawa yana saman lada 10 shi kuma. Amma ninka lada ɗin fa yana gwargwadon matsayi ne da darajoji, domin mutane ba ɗaya ba ne, mutane ba ɗaya suke ba. Kaga akwai tayi, akwai jariri, akwai yaro, akwai saurayi, akwai gwarzo, akwai dattijo, akwai tsoho. To haka matsayin bayi yake a wurin Allah ma. Kaga tayi yana cikin mahaifa shi, jariri kuma an sako shi ya zo, yaro ya fara rarrafe, saurayi ya fara buga ƙwallo, gwarzo ya yi aure, dattijo ya aurar da yaya, tsoho sai dai a kwantar, sai dai a tayar, da fitsari da ba haya ma a nan yake a inda yake. Saboda haka halittar Allah tabaraka wa ta'ala suna kan matsayi matsayi ne, amma wato shi kan shi ninka ladan yana tafiya ne gwargwadon mashi'ar Allah, gwargwadon ganin daman Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa duk abin da zaka ji an faɗi akan salatul fatihi ma a gulika ko wata salati na ninka lada, in mutum ya karanta abu kaza za a bashi lada, wannan yana tafiya ne a ƙarƙashin mashi'ar Allah. Kar ka sa wani abu naka ciki, ganin daman Allah ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana ninka ladan ne gwargwadon abin da ya sani na halayen masu aiki, domin akwai wanda zai aiki dan duniya, akwai wanda zai aiki dan lahira, akwai wanda zai aiki dan mutane su gani su faɗa, akwai wanda zai aiki dan zatin Allah kurum. To kowa Allah ya san niyyan shi. In Allah ya tashi ninka lada, zai ninka ma gwargwadon niyyanka. Kaga dai niyyan wanda ya aiki dan lahira ba irin wanda ya aiki dan duniya ba. Wanda ya aiki dan aljanna, wanda ya aiki dan zatin Allah ba iri ɗaya ba ne in za a ninka lada da wanda ya aiki domin kwaɗayin shiga aljanna. Saboda haka duk mutumin da zai kyauta ko zai ciyar ko zai ba da sadaka, abin da ake so ya tsarkake zuciyarsa, wannan kyauta ko wannan sadaka Ko wannan hadiya ko wannan taimako ya fito da ikilasi, ya zama dan Allah kai. Kar ka ɗauki alheri ko kyauta ka bayar zuciyarka a cikin kunci, kaga ka bayar amma ba dan Allah ba. Ka bayar amma zuciyarka tana ƙaiƙayi. Ana so idan za ka bayar, ka bayar zuciyarka tana cikin farin ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka sifanta shi, suka ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tudihi allazi anta sa'ilu. Idan ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai maula, ka ce aure kake so kai, baka da sadaki, ko kuma yarka kake so ka aurar, baka da dukiyar da za ka yi mata kayan ɗaki, ko kuma baka da abinci, ko ka zo ka kawo masa wata damuwa, kana cikin faɗa baka gama ba, shi yana laliban abin da zai baka, kuma cike da farin ciki da annashuwa da walwala, ba cikin kunci ba. Idan ya ɗauka ya baka kuma zai ce maza ɓoye, sa a aljihu ɓoye. Kana ɓoyewa wani ya shigo za a ɗauka kai ka bashi, saboda yadda za a ga yana farin ciki yana murmushi sai a ɗauka kai ne ka bashi, ba shi ne ya baka ba. Tarahu iza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'dihi allazi anta sa'ilu. Saboda haka dole idan muna so Allah ya ringa ninka mana lada, to mu dinga bayar da kyauta ko hadiya ko sadaka da zuciya mai tsarki. Kar mu dinga yin kyauta irin kyautar buzu. An tuna kyautar buzu ko? Buzu ne ya ba almajiri sadaka. Almajiri ce Allah ya saka, annabi ya biya. Ashe buzu ya bada ne dama dan dole, ba idan Allah ya bayar ba. Sai jana ce Allah ya saka, Allah ya biya. Buzu ya ce almajiri tafi, mun baka saboda Allah da annabi, mun baka saboda Allah da annabi, amma zuciyar mu kaman wuta. Kaga aiki ya ɓaci. Mun baka saboda Allah da annabi, amma zuciyar mu kaman wuta. Saboda haka so ake kai kyauta zuciyarka kamar kankara. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyauta zuciyarsa wane kankara. Ma qala la qaddu illa fi tashahhudihi laula tashahhudu kana la'uhu na'am. Annabi bai taba cewa babu ba, bai taba cewa la ba. A zo a ce masa ya Rasulullah kaza muke ne, ya ce la babu. A bai taba faɗin la ba sai dai a tahiyya. Attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala, assalamu har zuwa ashhadu an la ilaha illallah. In ba wurin ashhadu an la ilaha illallah ba za ka taba jin la a cikin magana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka idan za mu yi kyauta ko za mu ba da taimako, kuma za ka ga mutum yana taimakon almajirai, yana ba su kyauta, yana hararansu, yana musu tsawa, shiga layi mana, wanda bai shiga layi ba zan ba shi ba, kai fita, kai kaza, kai kaza. Kuma in ya gama kuma sai je gaya musu. Wanda ke mun ga wasu ma in za a yi har ɗauka aiki a dinga nunawa a duniya. Wannan wasanni har ina? Ba laifi dan wani ya zo daga wani wuri ya gani yana ɗauka, amma kai za ka yi kyauta ka shirya wai a zo a ɗauka a nuna duniya kai mai kyauta ne, wannan gaba ɗaya ikilasi ya mutu murus. Saboda haka amma idan wani ya ga cewa ya kamata tun da alhaji wani mai alheri ne, alherin da yake mu ɗauka don masu kuɗi su gani su ma su riƙa yi, wannan labas. Amma kai ka shirya abinka ka tsara cewa za mu fito za mu yi kyauta, saboda haka zuwa ɗauke mu, in an gama a nuna wa duniya, wannan wasa kenan. Wannan wasa kenan. Saboda haka wanda yake yin kyauta zuciyarsa kamar kankara bai daidai da wanda yake kyauta zuciyarsa kamar garwashin wuta ba.
Wanda yake kyauta zuciyarsa a sake bai kama da wanda yake kyauta zuciyarsa cikin kunci ba. Wanda yake kyauta yana murmushi bai kama da wanda yake kyauta fuskarsa a murtuke ba. Saboda haka abin da ake so shine a riƙa yin kyauta cikin farin ciki. Shi kuma kyauta cikin farin ciki da annashuwa baya yiwuwa sai da taufiƙin Allah, sai da dacewa, sai Allah ya datar da bawa a bisa aikata alkhairi kuma ya yi nufin zai ninka masa lada, to sannan sai Allah ya masa haka. Shi ko ninka lada din yana zuwa ne kamar yadda muka faɗi gwargwadon martabar halitta. Martaba kuma tana zuwa ne gwargwadon niyya. Innamal a'malu binniyat. Wai wannan kyautar da kake bayarwa dan me kake ba da ita? Ba bakinka za a tambaya ba, zuciyarka Allah zai tambaya. Zuciyar ce za ta yi bayani. A ina bayarwa ne domin a gwamnati ta gani ɗan tallafin da ake ba marayu da gwagware da talakawa, sai a dinga bayarwa ta hannuna, ni kuma sai in janawa sai in ba su sauran. Zuciyarka ce za ta faɗi, ba bakinka ba ne zai faɗi. Da yawa Allah ya kiyaye, mafi yawancin wanda za ka ga suna yin alheri ko kyauta ana ɗauka saboda ƙungiyar ne ake cewa wata ƙungiya, yawwa, saboda wannan ƙungiyar mai ba da tallafi da taimako, idan ta kai kana taimakon sai ta riƙa zuwa da taimakon ta hannunka, kai kuma sai kai abin da kake so. To mafi yawancin mutane sukan yi haka ne domin wannan ƙungiya ta kawo musu gudunmawa. To ana duba niyya ka dan me kai kyautar, sannan kuma bayan an duba niyya sai a duba ikilasi, dan Allah kai ko dan wani. Sannan bayan nan martabobin halitta hawa hawa ne, kamar yadda muka faɗi. Kaga akwai musulmi, akwai mumini, akwai muhsini, akwai arifi, akwai siddiki, akwai kudubi, akwai fardi, akwai jami'i, akwai gausi, akwai annabi, akwai manzo. Daga nan ne ake tikewa zuwa magariyar tikewa sai da wujudi, shine Sidratul Muntaha. Daga kansa to ba maganar lissafi, ƙirga ya ƙare. Da an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ƙirga ya ƙare. To martabar musulmi ammi ba ta kama da martabar mumini khassi ba. Martabar mumini khassi ba ta kama da martabar musini wanda ya kai muƙamin khassil khassi ba. Martabarsa ba ta kama da martabar arifi ba. Martabar arifi ba ta kama da martabar siddiqi ba. Martabar siddiqi ba ta kama da martabar kudubi ba. Haka martabar kudubi ba ta kama da martabar fardi ba. Martabar fardi ba ta kama da martabar jami'i ba. Martabar jami'i ba ta daidai da martabar gausi ba. To haka martabar gausi ba ta daidai da martabar sahibul faida ba. Haka nan martabar sahibul faida ba ta daidai da martabar khatimul auliya'i ba. Martabar khatimul auliya'i ba ta daidai da martabar annabawa ba. Fama na shikal makatumu mudrika anbiya falau zarratu min hala zaba tabaddati. Saboda haka martabobin yake har sai an kai martabar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda saboda ƙarfin ikilasi da fuskantar Allah tabaraka wa ta'ala da tsananin gaskiya, sai da Allah ya ce masa wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Ba wai batun ninka lada muke maka ba, a za mu yi ta baka, mu yi ta baka, mu yi ta baka, sai ka faɗa da bakinka ya isa kayanka, sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka asali ana ninka wato ladan ayyuka ne na gabbai da kuma abin da ya shafi niyoyi, amma ayyukan zuciya to sakamakon ladan tafi gairi hisabi ne. Duk aikin da kaji an ce ana kirgawa ana lissafi a biya, to gaba ce ta yi, amma in zuciya ce ta yi ba hannun mala'ika a ciki. Mala'iku suna hukunci da ayyukan gabbai, Allah yana hukunci da aikin zuciya. So da aikin da hannunka ya yi ko ƙafarka ta yi Ko bakinka yayi, ko idonka yayi, ko farjinka yayi, shi mala'ika zai rubuta. Amma aikin zuciya wannan sai Allah kawai. Ana ninka wato ladan ayyuka ne na gabbai da kuma abin da ya shafi niyoyi, amma ayyukan zuciya to sakamakon ladan ta bigairi hisabi. Duk aikin da kaji an ce ana kirgawa, ana lissafi a biya, to gaba ce ta yi, amma in zuciya ce ta yi, ba hannun mala'ika a ciki. Mala'iku suna hukunci da ayyukan gabbai, Allah yana hukunci da aikin zuciya. So da haka aikin da hannunka ya yi, ko ƙafarka ta yi, ko bakinka ya yi, ko idonka ya yi, ko farjinka ya yi, shi mala'ika zai rubuta, amma aikin zuciya wannan sai Allah kawai. Shi yasa idan mutum ya kai martabar, kuma mutum ba zai kai martabar aikin zuciya ba sai ya kai makamin haƙuri. Dan in dai ba haƙuri, bawa ba zai kai martabar da ake nema ya kai ba. Sai da haƙuri wurin ibada, da haƙuri wurin ikilasi, to har sai bawa ya kai wannan makamin. Shi kuma wanda ya kai makamin haƙuri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa yi inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kuma in aka lura da tafakkuri, tafakkuri ai ba da jiki ake yi ba, da zuciya ake tafakkuri ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce tafakkuru sa'atin afdalu min ibadati 70 sana. Tafakkurin sa'a ɗaya wanda zuciya za ta yi a cikin zatin Allah ya fi ibadar shekara 70 da gabbai za su. Kaga a nan ma za ka gane cewa ninkin ba wai ninki ba ne ɗan ƙarami, amma sai aikin ya shafi aikin zuciya. Sai aikin ya shafi aikin zuciya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo wa Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama bil hasanati, da kyakkyawan aiki, wato la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya je wa Allah ranar alkiyama da wannan kalmar, to falahu asharu amsalha, za a bashi wato, za a ba su guda 10 irinta. Wanda ya je da guda ɗaya, to za a ninka mai lada har guda 10 kwatankwacinta. Fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaktubu lahu ashran, domin Allah mai girma da ɗaukaka zai rubuta masa lada 10. Haza tafsirul Jalal. Shi ya ce ni fa ba ni na faɗi wannan ba. Ni ba ni na faɗi wannan ba. Mai tafsirin Jalalain, Jalaluddin Suyudi da Jalaluddin Mahalli, cikinsu ne wani ya faɗi wannan. Amma ni bar ku ji abin da zan ci. A nemi wuri. Yawwa, ga wuri. Marhaban, marhaban bikum wa ahlan. Ba da wuri. Marhaban. Masha Allah. Masha Allah. Marhaban. To, masha Allah. Muna maraba da zuwan babban malamin Shehu Malam Sunusi Kutama, hafizahullah. To, a aikin gabbai da aikin zuciya bai zama iri ɗaya ba. Aikin gabbai mala'iku suna shiga ciki su rubuta, amma aikin zuciya mala'ika bai san shi ba balle ya rubuta. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake hukunci da zuciya. Shi yasa aikin gabbai shine ake ƙirga lada, amma aikin zuciya ninka lada ake. Tafakkur sa'atin afdalu min ibadati 70 sana. Tafakkurin sa'a ɗaya ya fi ibadar shekara 70. Kaga tazarar da yawa. Sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi wannan. To shine shi Jalaluddin Suyudi da ya zo man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, sai ya ce la ilaha illallah ce. Shi kuma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya ce a'a, a'a Jalalu, kar a yi wa Allah iyaka. Kar ka yi wa Allah iyaka Jalalu, bar Allah ya ninka bayin sa lada. Shehu ya ce kai jama'an musulmi, ba la ilaha illallah kaɗai ba ce Allah yake ninka lada, ku yi aiki mai kyau kawai Allah ya ninka muku lada. Shine zaka ji a nan ya ce haza tafsiru Jalalu Wannan tafsirin Jalaluddin Suyuti ne. Wasawabu, abin da yake shine daidai, an tabqa ala zahiriha, a bar ayar ta zauna yadda take a zahiri. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kar a ce wai la ilaha illallah kawai. Kullu hasanatin dakhilatin fi hadha bi dalilil hadis. Duk wani aiki mai kyau ya shiga cikin wannan ayar saboda dalilin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala kataba ala nafsihi rahma faman hamma minkum bi hasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana ka'annama amilaha wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha lam tuktab alayhi wa man amila sayyi'atan wahida fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Yace to wannan hadisin kawai ya isa. Amma a ce wai man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha la ilaha illallah kawai ce, to kaga za a sanyaya gwiwoyin mutane kenan, ba za a bar su su dinga yin aiki mai kyau ba. Saboda haka shehu ya ce a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta rahama akan kansa. Allah tun kafin ya halicce mu ya wajabta wa kansa rahama, mu kuma ya wajabta mana zunubi, ya ce ku yi zunubin amma ku tuba, ni kuma in yafi. Har akwai hadisin da annabi ke cewa law lam tuznibu la khashitu alaikum ma huwa akbar min az-zunub. Aka ce menene akbar min az-zunub? Yace al-ujub. Yace wallahi da ba kwa zunubi ku tuba, da na ji tsoron kar ku aikata abin da ya fi zunubi zunubi. Sahabbai suka ce menene ya fi zunubi? Annabi ya ce jin kai, mutum ya dinga jin kansa. Sannan akwai hadisin da annabi ya ce Allah ya ce da ba kwa zunubi ku tuba, da duk sai na kashe ku in kawo wanda za su yi zunubi su tuba in yafe musu. Ashe Allah ma yana so a yi zunubi a tuba ya yafe. Misalinsa shine kai ne aka baka mulki, kana da mulki, kana zaune a fada amma ba kowa, ga ƙatuwar kujera, ga alkyabba, ga babbar sanda, amma ba kowa a wurin. Ina mulki yake? Amma in aka samu masu kawo ƙara, masu kawo kuka, kana share musu hawaye, to a lokacin ne zaka tabbatar kai sarki ne. To amma Allah ya halicci bayi, ya yi alƙawura zai ba su wasu abubuwa da yawa, amma bayin nan ba su da buƙatar wannan abubuwan da Allah ya alƙawari zai ba su, ko zunubi ba sa yi, balle su tuba, balle ya yafe. Ina Allah yake zai zama Allah? Ina Allah zai zama Allah? Ai sarki bai cika sarki sai an samu wato sakamako irin na rahama da sakamako irin na azaba tare da shi, sannan zai zama sarki. Ya zama mutanen kirki suna son shi, suna kwaɗayin shi, ma'abota ɓanna suna tsoron shi. To shi ne ya ce duk wanda ya niyya ya himmantu daga cikin ku zai aikata aiki mai kyau bai aikata ba, to za a rubuta mai lada ɗaya. Duk mutumin da ya niyya zai aiki mai kyau amma bai yi ba, to ba za a ƙyale shi haka ba, sai a rubuta mai lada ɗaya. Sannan duk wanda ya niyya zai aikata wato wani aiki wanda ke mummuna bai aikata ba, to Allah tabaraka ta'ala ba zai ce a rubuta masa. Fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummunan aiki shine mummunan irinsa. Zalika, kaga wannan annan nafsal ammara bisu, kaga zuciya mai umarni da mummunan aiki. Na wa man amila bi hasanatin falahu ashar amsalha, duk wanda ya aiki mai kyau ƙwaya ɗaya za a bashi lada 10 kwatankwacinta, au ila sab'ami'ati dhifin, ko kuma zuwa ninki ɗaya har 700, au ila aksar min zalik, ko kuma fiye da haka, yadda dai Allah ya ga dama. Idan musulmi yayi aiki, ladansa bai kama da ladan mumini ba. Mumini in yi aiki, ladansa bai kama da ladan muhsini ba. Muhsini in yi aiki, ladansa bai kama da ladan arifi ba. Arifi in yi aiki, ladansa bai kama da ladan siddiqi ba. Siddiqi in yi aiki, ladansa bai kama da ladan kudubi ba. Kudubi in yi aiki, ladansa bai kama da ladan fardi ba. Fardi in yi aiki, ladansa bai kama da ladan jami'i ba. Jami'i in yi aiki, ladansa bai kama da ladan gausi ba. Har akai ga annabawa, har akai ga sayyidul wujudi, wanda Allah ya ce masa wala sawfa yudika rabbuka fatarda. Kaga an kure lissafi a wurin shi, an zo wurin annabi ba maganar lissafin lada kuma, kawai wala sawfa yudika rabbuka fatarda, ba maganar lissafi ko adadi a makamin shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ce zalika, kaga wannan annan nafsal ammarata bisu, kaga ita zuciya mai ba da umarni da mummunan aiki. Wasafa Allah, Allah tabaraka ta'ala ya sifanta ta a wan nafsu ka ardin khabisa, wato ita nafsu kamar mummunar ƙasa ce. Wal qalbu ka ardin tayyiba, ita kuma qalbu kamar ƙasa ce mai kyau. Kun sani akwai zuciyoyi guda biyu, akwai nafsu akwai kalbu, kamar Habila da Kabila. Habila mutumin kirki, Kabila mutumin banza. Nafsu zuciyar banza, kalbu zuciyar kirki. Lokacin da Allah ya halicce su bai yi mu ba, Allah ya riga halittar zuciya kamun mu ya yi mu. Sai Allah ya ce a kira kalbu. Da mala'ikan ya je kiranta, ta riga mala'ikan zuwa wurin Allah. Sai Allah ya ce ke ina dan aiken? Ta ce na ga zai bata min lokaci ne, kuna kira kuma a zauna ana tafiya kamar abin nan. Sai Allah ya ce to ba abin da kike ne kika to? Ta ce ya Ubangiji, ko me ake in kai kira a bari. Sai Allah ya ce to shikenan je ki, ba zan saki a jikin kowa ba sai wanda na yarda da shi. Sai ce a kira nafsu. Da aka kira ta sai bayan awa 3 ta zo, bayan mala'ikan ya dawo da awa 3 sannan ta zo tana yanga. Sai Allah ya ce ke ba a gaya miki ina kira bane? Sai ta ce akwai abin da nake yi. Sai Allah ya ce yayi kyau, shikenan je ki. Sai ta ce au, dama ba ma abin da zan yi aka kira ni. Sai Allah ya ce ke wai ke wace ce ni waye? Sai ta ce kai kai ne, ni ma ni ce. Sai Allah ya ce mala'iku su kama ta. Aka kama ta, aka kai ta jahannama shekara 70,000 ana mata azaba. Aka dawo da ita, Allah ya ce waye ke waye ni? Ta ce kai kai ne, ni ma ni ce. Allah ya ce a koma. Aka sake shekara 70,000 aka dawo. Allah ya ce wace ce ke waye ni? Ta ce kai. Kowa ya tsaya a matsayin shi ba, kowa ya tsaya a matsayin shi. Kai kai ne, ni ma ni ce. Sai Allah ya ce a kai ta tekun yunwa. Aka kai ta aka sa ta a tekun yunwa, wani ƙaunin wata 3, wani ƙaunin a sati 3. Aka dawo da ita bata iya tsayuwa ba, sai da aka riƙe ta. Allah ya kalle ta ce ke wace ce ke waye ni? Sai ta shuru, sai ta kalli mala'ikan dama, ta ga sun sha kunu suna jira ta ƙara yin rashin kunya a sake koma. Sai ta sunkuyar da kai, sai ta ce kai Ubangiji ni baiwa. Yadda kuka yi ɗin nan, kai Ubangiji ni baiwa. To wannan har yanzu haka nafsu take. In ka ga mutum ran shi ya ɓaci, za ka ga idan shi ya yi ja, za ka ga wasu jijiyoyi a nan, ka ga nan ɗin shi ya kumbura, bakin shi yana kumfa. In aka zo ana ba shi haƙuri, za ka ji yana kamar ni ni ni. Nafsu ce, ni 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 ni, nafsu ke. Shi yasa sufaye suke ladabtar da almajiransu akan yunwa, yunwa, yunwa. In azumi ya zo za ka ga kowa ya zama wali, ko ba a lura? An ladabtar da nafsu, kowa ya zama wali. Marowata suna ta ba almajirai sadaka, masu shan sigari sun koma aswaki, wanda ba sa zuwa masallaci su ne a sahun gaba. Saboda ne nafsu ta ji yunwa, in ta ji yunwa natsuwa take. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce wan nafsu ka ardin khabisa, ita zuciya kamar mummunar ƙasa ce, wal qalbu ka ardin tayyiba, ita ko kalbu kamar kyakkyawar ƙasa ce. Wallahu tabaraka wa ta'ala ya qul, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi a cikin Alƙur'ani, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Manoma sun sani duk ƙasa mai kyau tana fidda tsiranta ne da kyan ƙasan da izinin Ubangiji, amma mummunan ƙasa ba ta fidda tsiro sai dai mummuna. To zuciya kenan. In kana so ka gane ƙasar zuciyar mutum mai kyau ce, ka ɗan zauna da shi kwana 3, irin firar da kaji yana yi, to yana gaya ma zuciya sai da ta. Idan zuciyar mutum mai kyau ce, za ka dinga jin alheri yana fitowa daga bakin shi ko da yaushe. Idan zuciya ta ɓaci, maganganunsa munana za su dinga fitowa, ƙarya, gulma, tsegumi, batsa. Idan zuciyar ta gyaru, sai ka ji istighfari, salati, la ilaha illallah, annabi, Wali, khalifa. Amma ba za ka dinga jin wasu mugaye. In ka ji maganganun mutum masu kyau, to zuciyarsa ce ta yi kyau. In kana jin maganganun mutum munana, zuciyarsa ce ta ɓaci. Saboda haka, lihaza, don haka, amalul khairi yasdur min alqalbi, duk wani aikin alkhairi yana gangarowa ne daga cikin zuciya ta kalbu. Fa yakhruju nabatuhu bi izin rabbih, sai wato tsiransa sai ya dinga fitowa da izinin ubangijinsa, mudha'afan, abin ninkawa. Wa amalun nafsil ammaratu bisu, amma kaga aikin zuciya mai umarni da mummunan aiki, ya kharuju min ardin khabisatin la ya kharuju illa nakidan, yana fita ne daga mummunan ƙasa. Saboda haka baya fidda tsiro shi ma sai mummuna. Wallahu tabaraka wa ta'ala anzala hadhihi al-aya, Allah ya saukar da wannan aya: man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ranar alkiyama, falahu ashar amsalha, za a bashi lada 10 kwatankwacinta. Fa qala rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wato lokacin da aka saukar wa annabi aya tana sauka, sai ya ce: Ya rabbi zidni, Allah wannan bai ishe ni ba, bai ishe al'umma na ba, ka kara mu. Da manzo Allah ya faɗi wannan, sai wannan ayar sai ta sauka: masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwatankwacin waɗanda wato suke ciyar da dukiyoyinsu cikin ɗaukaka addinin Allah, kamar misalin wanda ya shuka ƙwaya ɗaya ne, da ta tashi sai ta fidda zangarniya 10, kowane zangarniya ɗaya akwai ƙwaya 100 a ciki. Shine kwatankwacinsa. Allah tabaraka ta'ala yana ninka lada ga wanda iga dama, lada mai yawa. Hazihi sab'ami'a, wannan shine wato tana fidda wancan zangarniya, tana fidda zangarniya bakwai, sab'a sanabila, zangarniya bakwai, kowane zangarniya ɗaya akwai ƙwaya 100. Kagan ka haɗa 700 ke, an ninka mai lada har zuwa lada 700. Ƙala rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: rabbi zidni, zid ummati, Allah wannan dai bai isha al'umma na ba, ƙara musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce: man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira. Wane ne wannan wanda zai ba wa Allah rance, idan Allah ya tashi biyansa ya ninninka masa ninkin ninkin ninki? Kaga ba maganar lissafi kenan. Wato ad'afan kasiratan aksara min sab'ami'a, ninki mai yawa fiye da ninki 700. Faƙalar rasul, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya rabbi zid ummati, Allah wannan ni dai bai isha al'umma na ba, ƙara. Faƙala, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce: inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai dai ku sani cewa ana cikawa masu haƙuri ladaddakin su ba tare da lissafi ba. Kawai ba adadi, ba adadi, ana ba su babu adadi, bila hasrin, bila hasri adadi, ba tare da wato iyakance lada ba. Faƙala, sai manzo Allah ce: raditu billah, na yadda da Allah, na yadda da Ubangiji. Wa zalika raja'un kabirun lil umma. Shi ya ce wannan raja'i ne mai girma ga wannan al'umma al-muhammadiyya al-marhuma. Wal hikmatu fi zalika, wato shi ya ce kun san hikimar da ta janyo wannan, anna shaksal insani, cewa jikin mutum, shi dan adam jikin shi yana da rijiyoyi guda uku, guda huɗu. Dan adam yana da rijiyoyi a jikinsa guda huɗu. Akwai rijiyar nafsu, akwai rijiyar kalbu, akwai rijiyar ruhu, akwai rijiyar sirru. Kuma kowanne ana yin ajiya a ciki. Shi ne ce nafsun wa kalbun wa ruhun wa sirrun. Ko a wurin zikiri, akwai wanda suna yin zikiri da harshe, akwai wanda suna yin zikiri da kalbu, akwai wanda suna yin zikiri da ruhu, akwai wanda suna yin zikiri da sirru, akwai wanda zikirinsu yana fita cikin kafa'i. Idan mutum ya saba yin zikiri da yawa, sai zuciya sai ta ce wa awalin na gabanka, wai me harshe yake faɗa ne? Sai a ce ai ranke daɗe zikiri yake. Sai zuciya ta ce me yasa bai gaya mana ba mu taya shi? Idan ta fara zuciya, kamun harshe ya zikiri 100, kamun harshe Ya zikiri 100, na kamun harshe ya zikiri ɗaya, zuciya ta yi 100. Idan ta kama tana yi, sai ruhi ya ji, sai ya ce wa gabbai, wai mai zuciya take? Sai a ce zikiri take. Sai ya ce me yasa bata gaya mana ba mu taya ta? Idan ruhi ya kama, kamun zuciya ta yi zikiri ɗaya, ruhi ya yi 1000. Can sai sirri ya jiyo. Idan sirri ya ji, sai ce wai mai ruhi yake? Sai a ce zikiri ya ce ya bai gaya mana ba. Idan sirri ya fara, kamun ruhi ya zikiri ɗaya, sirri ya yi miliyan. To daga nan sai khafa'i. Shi kuma khafa'i asiri ne na Allah. Allah ne zai yi aikin a wurin, amma ta wasiɗar kafa'i ne. Sai a ce ai wani abu ne. To idan ko Allah ne zai yi zikiri, maganan ya wuce lissafi. Shine sai kaga mutum yana gaya maka cewa shi kowace sallah ta farilla ma a harami yake, asuba, azahar, la'asar, magriba, isha'i, duka a Ka'aba yake, kuma gashi a garinku. To wannan shine ma'ana kama anna maratibal adadi inda ahlul hisabi. An samu matsaya ko? To ya ce kama anna maratibal a'dadi inda ahlul hisabi arba'u maratib. Shi ya ce kaga wannan lissafi, nafsu, kalbu, ruhu, sirru, guda huɗu. To haka nan martabobi na adadi na ma'abota hisabi, lissafi, su ma suna da wato martaba huɗu ne: babul ahadi, babul asharati, babul ma'ina, babul alafi. Akwai masu hisabi suna da babi na ƙwaya ɗaya ɗaya ɗaya, suna da babi na goma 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 goma, suna da babi na ɗari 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 ɗari, suna da babi na dubu dubu dubu. To haka nan kai ma a cikin jikinka akwai wannan lissafin. In ka yi wa Allah aiki da nafsu, to ɗaya ne, ɗaya za ka samu, shine zunubi. Ita nafsu bata san komai ba sai zunubi. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, ɗaya ke. Idan kalbi ta fara, ita kuma 10 za a samu. Man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha. To haka na har aje ga sirru. To shine ya ce a haka ne, iza darabta wahidan fi mahallil ahadi, idan ka buga ƙwaya ɗaya a rijiyar ƙwaya ɗai ɗai, ya kunu wahidan fakat, ƙwaya ɗaya za a samu. Wai za ja'alta fi mahallil asharati, idan ka buga a rijiyar goma goma, ya kuna asharatun, za a samu 10 ne. Wai za ja'alta fi mahallil ma'ina, in ka buga a cikin rijiyar ɗari ɗari, ya kunu mi'a, sai a samu 100. Wa in ja'alta fi mahallil alafi, idan ka saka shi a rijiyar dubu dubu, ya kunu alfan, sai ya kasance 1000. Faman amila sayyi'atan haza min babin nafsi, wanda ya aikata mummunan aiki, to wannan a rijiyar nafsu ce, ƙofar nafsu ce. Wa huwa babul ahadi, wannan ƙofar ƙwaya ɗaya ne, saboda haka ba za a ninka maka ba, ɗaya za a baka tunda ɗaya kai. Sayyi'atun misluha, ɗaya za a baka irin ta. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faqat. Wa man ja'a bil hasanati haza, wanda ya aikata kyakkyawa kuwa ƙwaya ɗaya, wannan min babil qalbi, to daga ƙofar kalbu ce, falahu ashar amsalha, za a bashi kwatankwacin ta guda 10. Li'annahu daraba wahidan fi babil asharat, ya buga ƙwaya ɗaya amma a ƙofar goma goma ya buga, a rijiyar 10 ya buga, ba a rijiyar ɗaya ba, ba a rijiyar nafsu ba ce, a rijiyar kalbu. Ita ko kalbu in ka jefa abu ɗaya, 10 za ta fito da shi. Nafsu in ka jefa ɗaya, ɗaya za ta fito da shi. Ruhu in ka jefa ɗaya, 100 za ta fito da shi. Sirru in ka jefa ɗaya, 1000 za ta fito da shi. Haka yi. Saboda haka shi yasa abin da ake nema mu dage ya zama aikin zuciya ne, ba aikin gabai ba. Ka gani ko? Sai ya ce wai za daraba fi babin ruh, idan ya buga a ƙofar ruhi, ya kunu jaza'uhu ma'ina, sai ya zama sakamakonsa 100 zai fito ƙwaya ɗaya, li'annahu babul ma'ina, domin ƙofar 100 ne. Wai za kana fi babin sirri, idan ko ya buga a ƙofar asiri, ya kunu jaza'uhu al'alafu, zai zama dubunnai ne za su fito. Li'anna haza babul alafi, domin nan ƙofar dubunnai ce. Fa alaina an na'mala khairan. Shi ya ce to almajirai, ina gaya muku wajibin mu dinga aikata alkhairi. Wallahu yujazina bi adafin mudha'afa, Allah zai sakanta mana da ninkin ninki abin ninkawa. Wal haqqu, gaskiyar magana, man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo wa Allah ranar alkiyama da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to falahu ashru amsalha, Za a ba shi kwatankwacin ta daidai har guda 10. Al'abdu, shi bawa, iza qaddama hasanatan, idan ya gabatar da aiki kyakkyawa guda ɗaya, falahu min Allah asharu amsalha, to zai samu lada a wurin Allah guda 10, qabla an nuqaddima wahidatan. Shi ya ce abun kunya, wai Allah ne ke gaya mana mi masa aiki ya ba mu 10. Shi ya ce abun kunya ne wannan. Ya ce shi Allah kamun mu bashi ya ba mu 10, ya ba mu 10 tun kamun ya yi mu. Ya ba mu goma goma, bari ku ji su guda 10 ɗin gasu. Ya ce Allahu qaddama lana hasanatal ijadi, awjadana min al-adam, wa hasanatal istidadi, ja'alana musta'idina lil amal, wa hasanatat tarbiyya, lamma wulidana waliya aba'ana tarbiyatana hatta aqalna, wa hasanat irsalir rusul, wa hasanat inzalil kutub, wa hasanat tabyin al hasanati was sayyi'a, wa hasanat al ikhlas, wa hasanat al hidayah, wa hasanat at tawfiq, wa hasanat al qabul. Fa'ala asharan qabla an naf'ala wahida.
Yes.
Allah ya mana 10 kamun mu mai ɗaya. Na farko, Shehu ya ce kamun mu gabatar da kyakkyawan aiki ɗaya, Allah ya mana kyakkyawa guda 10. Abu na farko, kyakkyawa na farko, ya samar da mu daga babu zuwa akwai. Kyakkyawa na biyu, Allah ya ba mu kyakkyawan tanadi, ya yi mu musta'iddina lil amali, kamun ya dora mana aiki sai da ya gina mu yadda za mu iya ɗaukan aikin da zai dora mana. Na uku, ya ba mu kyakkyawan tarbiyya, domin lokacin da aka haife mu ya jibinta tarbiyyar mu a hannun iyayenmu har muka yi hankali. Kun san ɗan adam ana haihuwarsa biri ne, daga biri ya zama kare, daga kare ya zama jaki. To Allah bai yadda ba, sai ya ba iyayenmu tarbiyyar, sai suka raba mu da halin biri. Malamanmu suka raba mu da halin karnuka, shehannanmu suka raba mu da halin jakuna. Dan dama iyaye uku ne. Iyaye na jiki su ne malamai, su ne mahaifa, su ne iyaye na farko. Iyaye na biyu su ne malamai, iyaye na uku su ne shehannai. Wannan iyayen jukkuna, waɗannan iyayen zuciya, wannan iyayen ruhi. To iyayenka na jiki su ne za su raba ka da halin biri, iyayenka na zuciya za su raba ka da halin kare, iyayenka na ruhi su ne shehunai, su za su raba ka da halin jaki. Shi yasa in mutum bai da shehannai kaga yana aikin jakuna, kamar afuwa kawai, kamar uzuri kawai. In kana mu'amala da mutane, kar ka bari ranka ya dinga ɓaci a kansu, ka dinga nazarin su kawai. Akwai karantar da in kai wa mutum ka gama da shi, ka ƙyale kowane irin wauta ya ga dama yi. Ai ka karanta shi tsaf, shine bai karanta ka ba. Ka karanta shi tun daga farkon sa, ka gane wannan kaza ne, oke dole ne yayi kaza tun da shi kaza ne. To saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wato kyakkyawan tarbiyya a hannun iyayenmu. Sannan na huɗu, ya ba mu kyakkyawan aike ta hanyar manzanni, ya aiko mana manzanni. Na biyar, ya mana kyakkyawa, ya mana kyauta ta hanyar sauko da littattafai. Na shida, ya mana kyauta ta hanyar bayyanar da kyakkyawan aiki da mummuna. Ya gaya mana a halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura, ko inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ya nuna mana hanyoyi masu kyau. Sannan na bakwai shine wato ya mana kyautar ikhlasi, shine tauhidi. Tauhidi. Na takwas, ya mana kyautar shiriya, shine hasanatut tawfiq, wato kyautar dacewa. Domin ka zama na Allah ba wayo ba ne, ba jini ba ne, ba asali ba ne, dacewa ne kawai. Abun mamaki, Annabi Nuhu ɗan shi ya ƙi shi, waɗansu suka bi shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab ɗan gidansu ne ya ƙi shi, Abubakar makwabcinsu ne ya bi shi. Saboda haka tawfiki ne lamarin Allah, ba maganan wani ɗan wani ne ko jikan wani ne. A shi yasa shehunan ɗariƙa suke cewa wa hazihi ɗariƙatu la turasu anil abi wal jaddi wa inna ma hiya ɗariƙatul amali wal jiddi. Wannan ɗariƙar tamu ba ɗariƙar gado ba ce daga uba ko kaka, a ɗariƙa ce ta zage dantse da himma. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To wannan shine hasanatul tawfiq wa hasanatul qabuli. Na ƙarshe shine kyautar Karbuwa. Allah zai iya datar da kai kai aiki, amma sai a ce ba a karɓa ba. To sai Allah ya datar da mu kuma muka yi aikin kuma ya karɓa. Shi ya ce to wannan Allah ya mana kyauta 10 kamun mumi masa aiki mai kyau ƙwaya ɗaya. Man ja'a bil hasanati, wanda ya zo masa da kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, falahu ashar amsalha, yana da lada 10 kwatankwacinta. Qaddama lana asharan, ya gabatar mana da kyaututtuka 10, qabla an nuqaddima nahnu wahidatan, kamun mu mu gabatar masa da guda ɗaya. Saboda haka wannan shine man ja'a bil hasanati falahu ashar amsalha. Allah ya datar da mu, mu dage da yin aiki mai kyau. Ita wannan nafsu ita ce take mummuna, ita kalbu ita ce take yin kyakkyawa. Shi yasa ake shiga dariƙa. Dariƙa, manufar dariƙa al-ittisamu billahi wal iktida'u bi rasulillah. Saboda haka ba dama mutum in kaga mutum ya shiga dariƙa yana hasada ko yana gaba, wallahi ba dariƙa yake, yana tare da yan dariƙa ne. Saboda in ba ka bai zauna a makamin Islam ba yadda za mutum ya shiga dariƙa ya yi zikiri, ya zikiri, a ce zuciyarsa ba ta natsu ba, har yanzu yana ƙiyayya, yana gaba. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Ina zikirin? Saboda haka ma'anan wannan shine mu tsaya mu gyara zuciyarmu. Kuma shehunanmu na ɗariƙa sun ce in mutum ya shiga ɗariƙa ana so ya fara da abubuwa guda huɗu. Shine illatul kalami, illatul manami, illatul da'ami, hamlul azamin jami'il anami. Ka karanta yawan magana, kar ka dinga magana da yawa. Farko in kana muridi, kar ka dinga shiga rikice-rikice kowane iri, kar ka shiga. Ko rikici a zawiyan ku ake yi, kai kum, kai kaman baka sani ba, ruwanka. Kar ka yadda a saka ka cikin rigima, saboda so kake ka ga annaba ai. Su kuma mafi yawancin masu fitintunu ba su ma san akwai wannan buƙatar. Saboda ka in kana so ka gan shi kai shiru, duk wanda aka faɗi sunansa ka ce radiyallahu anhu. Shehunnanka shehunnanka ne kawai, ba ruwanka da wani fitina wai an yi kaza, a'a, rufe idonka kawai ka toshe kunnen. Sannan ka karanta bacci, in dare yayi mutane suna bacci, ka tashi kai ta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma salli ala la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, kai ta zikiri har gari ya waye. Sannan ka karanta cin abinci, kar ka dinga yawan cin abinci da yawa. In ka dan ci abinci ka ji alamar za ka iya miƙewa, ƙyale abincin haka. Kar ka ci abinci ba lokacin buƙatar shi ba. Kar ka yi bacci. Har Shehu Gibrima yana cewa ina mamakin mutumin da yake kwanciya ya kashe wuta, yana gaya matarsa ma wallahi baccin ya ƙi zuwa. Ya ce ina mamakin wannan mutum. Shi bacci ba haɗuwa ake da shi a hanya ba, ana cikin ibada bacci ya kwashe ka, amma ka kwanta ka kashe wuta kana cewa bacci ya ƙi zuwa. To bacci ya ƙi zuwa, ka bauta Allah mana. To sannan ka ɗauki nauyin cutar halitta, kar ka zagi kowa, amma in an zage ka, ka karɓa ka aji. Duk abin da aka yi maka na cuta karɓa ka haɗe. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul murad ya jal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، للمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, yan uwa, muna cikin karatu sai ga ɗaya daga cikin manyan malamanmu kuma ɗaya daga cikin shugabanninmu, shine shehinmu Shehu Malam Sunusi Kutama, hafizahullah wa ra'ahu, wanda yake na'ibi ne kuma khalifa ne daga cikin khalifofin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Ya halarci wannan mazauni namu, za mu mika abin magana a hannunsa domin ya sanya mana albarka kuma ya gaya mana abin da zai amfane mu, sannan ya mana addu'a, sannan mu tashi.